Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To kasancewa irin yadda mukan kawo muku videos na al'umma da suke neman ainihin agaji ko kuma in ce taimakon ku. To a wannan karan mun dan haɗo wa'insu video, shi yasa ko kwana 2 ba mu kawo muku videos na masu neman taimako ba. Na farko da bari mu fara da Mahmud, wanda yake al'umma da dama sun taimaka ƙwarai gaya gurin ainihin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Tun farko da muka nuna hoton shi a lokacin da ya ƙone, muka ɗauko rahoton shi a gida, har a zuwa lokacin da ku nan kuka taimaka da kuɗin da aka kai shi asibiti, sannan kuma kuka ci gaba da taimakawa da kuɗaɗen da kuma ake mishi operation. To a yanzu dai Ahmad Mahmud har yanzu ana neman ainihin taimako na kuɗaɗe waɗanda za a ci gaba da ainihin mishi operation a asibiti. Kusan watan shi ana nema na wata 3 kenan yanzu a asibiti, domin yanzu haka ya yi wata 2 da kusan sati 2, an shiga sati na uku a cikin wata 2. To kaga ana neman wata 3 kenan, kuma har yanzu ana buƙatar ainihin taimakon ku. Wannan kenan. Sai kuma wani bawan Allah, wani yaro da muka kai shi asibiti da yake da lalura na hanta, wanda ke aka ce za a ƙara mishi jini, ana neman leda 5 a wancan lokaci. Al'umma da dama sun yi ƙoƙari. Sannan akwai ita, menene sunanta a wannan baiwa Allah? Bari mu ji sunanta ga bakinta, mu ji kuma ƙungiyar da take ainihin jagoranta, sai mu ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce Zainab Atafi Hadeja, wanda nake jagorantar ƙungiyar Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha wa ardaha. Kuma alhamdulillahi, ƙungiyar da ta shafi taimakon masu buƙata ta musamman, marasa lafiya, marayu, a gina masallatai, yin rijiyoyi, duka dai ayyuka na alkhairi wanda insha Allah muna tsammani kuma muna zato ga Allah subhanahu wata'ala, muna kuma tawassali da ayyukanmu na alkhairi wanda muke in Allah da muna yin sa ne domin Allah. Muna fatan Allah ya karɓa mana kuma ya zame mana sadaka jariya. Jazakumullahu khairan.
To madalla, ita wannan baiwa Allah din sun yi ƙoƙari sun ba da 30,000 domin a kai ma shi wannan bawan Allah domin a ci gaba da ainihin jinyansa. Ga kuma irin godiyan da mahaifinsa ya yi. Akramakallahu, me za ka ce dangane da wannan ƙungiya?
To gaskiya alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya a yanda ta tallafa mana don ƙoƙarin nema ma wannan yaro magani. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa su ɗaukaka su fi haka, Allah ya sanya musu albarka.
Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma har wa yau akwai wata baiwan Allah da aka kai ta asibiti a 44, asibitin sojoji da ke garin Kaduna, a Kaduna, Nigeria. Ita ma mun leƙa asibiti domin mu ga irin halin da take ciki. Ga yadda muka zanta da ita da kuma wanda take jinyanta da kuma abokiyar aiki, wato Aisha Abdu Bako, wanda ita ne ainihin da aka kawo su asibiti. Ita ma Aishan tana jinyin yarta ta ƙone. To amma Aishan ta yi ƙoƙari da tana jinyin yarta haka, ta yi ƙoƙari ta taimaka musu da ainihin wanda za su zo su taimaka musu. To amma dai har yanzu fa ana neman taimako. Ga yadda muka zanta da ita mara lafiyan da kuma da take jinyanta da kuma Aisha Audu Bako. Na ya jikin? To Allah ƙara sauƙi ko? An ce an kawo ku asibiti babu kuɗin magani.
Babu ko sisi. Na rufin asirin Allah, Allah ya taimaka.
To sannu. Allah sauƙi. Kuna nan 44 ko? Babu komai, za a nemi taimako insha Allah. Za mu tattauna da masu jinyanki mu ji nawa ake nema da sauransu. Insha Allah. Sannu. Allah sauƙi. Allah sauƙi. A me jiki? Me ke damunta ne?
Hanta da koda da zuciya.
Subhanallah. To gashi an ce an kun zo asibiti babu kuɗi, an ce kamar yadda aka hafarta mun cewa Fauziya D Suleiman ne ta dan fara ba da taimako ko?
Tabbas.
Haka ne. Sai kuma wata baiwan Allah. To amma yanzu kuma kuɗin maganin ya ƙare, ga kuɗin gado. To yanzu kamar kimanin nawa ake nema?
To, mu dai sun ce mana in ma 100,000 ne zai ƙare. Ƙarshe ma ya fi haka. Abin da suka mana bayani kenan.
Alaikum salam.
To gashi zan iya cewa ke ce kika fara taimaka ma wayannan. So far wani taimako aka samu na rashin lafiyarsu?
Eh to, a yanzu dai haka, a ranar da na fara ganin ta, don nima ina da yarinya ne a kwance, tana cikin halin ha'ula'i saboda ba kuɗin magani, ba abinci. To sai na mata alkawari, na ce ban ce zan ba ta kuɗi ba, amma zan taimaka mata in nema mata taimako.
Na ɗauki hotunanta sai na tura ma wata Fauziya D Sulaiman a Kano. To a ranan sai aka ce ana buƙatar 24,000. Washe gari ta turo min, na zo asibiti na biya kuɗin magani, aka dai fara bata magani. To sai da yamma kuma akwai wata ƙawata da na tura mata, ita ma ta zo da kanta ta bata 40,000.
Masha Allah.
To wa'annan kuɗi su ne muke ta juyawa da shi dai, muke siyan magani, ba su kuɗin abinci, na ɗan sai musu ɗan abubuwa dai na buƙata wanda ba za su nema ba. Eh, amma dai ana kan siyan magunguna, don koyo akwai test da muka je muka yi.
To yanzu na tattauna da ita mai jiyanta, ta ce an ce ko da 100,000 ne zai iya shigewa ma.
Eh, haka suka ce an gaya musu. Sannan ita kanta mai jinyar ma abar tausayi ce.
Ita da take jinya mara lafiya.
Eh, saboda ita ma mijinta shine kanin mijin waccan mara lafiya. To mijin nata ya rasu ya bata da marayu takwas. Saboda tausayawa ma jiya a cikin kuɗin nan sai da na cire 5,000 na bata, na ce ta je ta siya ma 'ya'yanta abinci. Saboda hankalinta nan ya kwanta, ta ji daɗin lura da wannan.
To wa'annan dai su ne neman taimakon da muke da shi yanzu a jimlace, kuma muna fata kamar da kuke ganin namban wayata da kuma account number wanda aka saba taimakawa. Muna fata kada Allah ya gaje da duk ilahirin masu taimakawa, da fata Allah ya taimake mu baki ɗaya. Naku Salisu Umar daga nan Salinga TV. Muna kuma godiya ga masu ainihin kallon mu a YouTube da masu subscribing ɗinmu da masu sharing da masu commenting. Allah ya saka da alkhairi.